Bismillahirrahmanirrahim. Haɗin kai. Babi na 13. Ya ce, wallahi in kina wasa ki daina. Kaf gidan nan tsoronsa ake yi. Baya wasa da kowa, zuciya ce da shi. Zai iya halaka ki ba ruwansa. Yanzu da kike gani ba hucewa ya ba, ki kiyaye haɗuwarki da shi anjima ko gobe. Nani ce ta gasa min jiki ta sa aka kai ni asibiti. Duk inda na ga wani ko wata 'yan gidan sai su kwashe min da dariya. Tsoron ɗan Bature ya kama ni. Ba ma na so ko a hanya na gan shi. Amma saboda son sa ya sa nake laɓewa na dinga leƙensa. Abinci na ma tun da ya san ni ce ya daina ci a part ɗin Asiya Nani. Da ƙyar ta ba shi haƙuri ta lallaɓa shi ya dawo yana ɗan karɓa ya ci. Nani ta ce kar ki kuma zuwa inda yake, wallahi dukan da zai yi miki sai ya fi na baya. Haka ban kuma bari mun haɗu ba, tsoronsa nake ji kamar mala'ikan ɗaukar rai. Har na koma makaranta ban gan shi ba. Yau Talata, bayan na gama aikina na shirya cikin riga da siket na lace, takalmi da jakata iri ɗaya da mayafin duka peach colour. Lace ɗin blue and peach, na yi kyau. Amma ban yi wata kwalliyar kirki ba. Nani na sanarwa ta ce na je direba ya kai ni. Ganin 'yan gidan ba su da mutunci na ce a taxi zan je. Ta ba ni kuɗi ta ce kin huta jawo min magana. Kar ki manta ƙarfe 12 dole ki zo ki yi wa ɗana abinci. Na ce ba damuwa na tafi. Na makara, ƙarfe 8 nake da lecture amma yanzu har 8 ɗin ta yi. Da gudu-gudu sauri-sauri na fito haka ta compound na fito. Ice ya fito cikin ɗaukar wanka ya yi kyau iya kyau. Sanye cikin ƙananan kaya. Kyau dai ba a faɗa, yana ƙamshi. Ina ganinsa tsoro ya kama ni, na koma na laɓe don kar ya gan ni. Ashe ya gan ni, ya tsaya jikin wata dalleliyar motarsa ya ƙi tafiya. Ni ma na gaji, ga shi zan makara. Na fito ina lallaɓawa zan fice ya ce wa wani soja ya ɗauko masa ni. Sai ji ne an saɓa ni a kafaɗa. Kuka kawai na fashe da shi raina ya ɓaci, da aure na ƙato ya ɗauke ni. Na ce wallahi ina da aure ba zan yafe ba cin zarafin aurena da aka yi. A gabansa aka dire ni na zube a ƙasa jikina sai rawa yake na ce da aurena wallahi ka sa za a ci min zarafi. Ya ce o yanzu ma za ki ce ni mijinki ne? Da sauri tsoro ya sa na ce a'a ƙarya nake, kai ba mijina ba ne, ka yi haƙuri ka yafe min. Fuska ba rahama ya kalle ni sheƙeƙe ya ce to a gaban kowa za ki tona wa kanki asiri. Kamar yadda kika yi wancan lokacin. Kaina a ƙasa hawayen so yana zuba na ce na yarda amma don Allah ka bari na dawo daga makaranta da yamma. Mamaki ya yi, ya san babu 'yar aikin da ke zuwa makaranta. Sai yanzu ya ji ya san Islamiyyar Asabar da Lahadi ta gidan kawai suke yi. Kina 'yar aiki har wani school kike zuwa? Na ce eh mana, university ma kuwa, 'yar jami'a ce ni, level 2 nake, health education. Minista Ijoma na taɓa aiki a gidanta, ita ce take biya min kuɗin Nicholas University. Mai tsada saboda kyan halina take biya min. Kai ya jinjina, na so na ba shi dariya har da yabon kaina, wai saboda kyan halinta. Ya furta a ransa. Sai da ya gama ji ya ce to uban wa ya tambaye ki, da Allah ɓace min da gani kafin raina ya ɓaci na halaka ki. Jikina na rawa na miƙe da sauri na fice daga gidan ina gode wa Allah bai min komai ba. Da gudu-gudu na nake tafiya ina so na isa titi na hau mota. Rantsetsiyar motarsa na gani tana slow a titi, direba na jin sa. Ya ƙame a baya yana danna waya. Direba ɗinsa ya ba umarni ya ce tafi ka kwashe min yarinyar can da mota. Direba ya yo kaina sosai da mota. Na kauce ya bi ni again na kwashe da gudu ya biyo ni zai take ni da mota. Na ga wata waya an zagaye wani gadin da ita, na kama wayar na daka tsalle na haure na rufta cikin wayar ta yanke ni a ƙafata. Sosai jini na fita. Ban sani ba a ciki ashe ƙusa da maciji ƙato na faɗa. Ya kafta min sara a hannuna. Da gudu na ƙare tsalle na fito waje ban tsaya ta wani yankan waya ba. Ihu na saka kawai na bi titi ina maciji ya cije ni a kai ni asibiti. Shi kuwa mugunyar tafiyarsa. Taxi na tare na faɗa da Turanci na faɗa wa direba mai taxi maciji ya cije ni ya kai ni asibiti kawai. Nan take na ce wa direba sunana Fadila, a gidan Suleiman Araba Lagos nake aiki, ina da antina Atine can Ojeta layin Babatunde, gida mai namba 14. Na rubuta masa lambar ta Atine da ta Nani na ce ko da zan mutu ka kira wannan lambar. Da gudun tsiya ya kai ni wani katafaren asibiti ya ce maciji ya sare ni. Nan take aka bani agajin gaggawa na treatment, suka bani gado sannan direba ya roba ya kira namba ta Nani ya sanar mata. Ya sanar wa Atine. Sai ga Atine tana kuka ta zo.
Lokacin ina barci sai ga Nani da zugar motar ta biyu, ita ma nan ta biya kuɗin magani da komai. Sai dai ni na farka, na ga Nani da Atine sun yi tagumi. Atine ta ce, garin yaya Fadila? Na ba su labari har da kukana. Nani ta ce, ai ke kika ja ma kanki, na faɗa miki kar ki kula shi. Atine ta ce, Ice ɗin ne haka dama yake? Nani ta ce, ita ta tsokane shi. Kuka na fashe da shi na ce, ni na fasa aikin wallahi, tafiya wajen Atine zan yi. Nani tana dariya ta ce, ba zai sake faruwa ba, ki yi haƙuri. Atine ta ce, sai da na baki labari ai halinki ya jawo. Bayan an sallame ni na bi Nani muka koma gidan bayan Atine ta ja min kunne sosai na fita hanyar kowa. Washegari haka na fita zan tafi school na ƙara ganinsa ya yi shirin fita cikin wasu ƙananan kaya 'yan gaske kamar Bature. Ina so na kalle shi na ji sanyi a raina amma na kasa saboda tsoro. Na yi tafiyata sumsum na fice. Da mota ya fito, yau shi ke driving. Tun bai kusanto ni ba na faɗa can ƙofar gidan wasu na ba shi hanya. Amma sai ya tsaya da mota ya cinno min wasu karnuka suka yo kaina kamar za su ci babu. Tsoro ya sa na watsar da handbag ɗita na take da matsiyacin gudu na fige ɗankwalina na jefa karnuka biyu suka rufa min baya. Allah ne ya kawo Dr. Hu ya hango ni ya fito da mota ina kukan masifa. Ko gama tsayawa bai yi ba na afka motarsa. Da ƙyar ya riƙe dariyarsa ya ce, sannu mai aure, mijin naki ne? Hararsa na yi na ce, Malam je ka ɗauko min mayafina da ɗankwalina, ina matar wanka ka raina ni. Yana dariya ya fita ya ɗauko min har jakata ya dawo har school ya kai ni. Ƙarfe 12 na bar lecture na dawo gida. Nani na tambaya me zan dafa ta ce na masa pounded yam da miyar ƙwai, sai farfesun kaji. Sannan na haɗa lemu kala biyu. Ice ba ya son abinci barkatai, ya ci wannan ya ci wancan. Ban ɗau dogon lokaci ba na gama tare da gyara kicin. Na fito ina shirya dining na ga Ice da tafiyarsa ta izza. Tunaninsa ina school. Ko kallo ban ishe shi ba ya wuce. Wani sonsa ya taso min na bi shi da kallo tare da share guntun hawayena na tausayin kaina. Wurin Nani ya wuce ni kuma na koma room ɗina na faɗa saman bed. Sai da na ci kukana sannan na yi wanka na sake sabon shiri cikin doguwar rigar material. Na yi rolling mayafina cikin mutunci da kamala. Na ɗauki handbag ɗita tare da fesa turare kaɗan na fito zan yi wa Nani sallama. Na gan su saman dining ita da Ice suna ta kwasar girki na mai daɗin tsiya. Cike da damuwa na duƙa ƙasa kusa da ita na ce, Nani zan koma school. Murmushi ta yi ta ce, to kin ci abinci? Ƙarya na mata na ce na ci amma damuwa ba za ta bari na ci ba. Ta ce to a dawo lafiya. Ta miƙo min 2,000, ki ƙara kuɗin taxi. Na ce a'a akwai canjin ɗazu sun ishe ni har gobe Nani. A ransa yana ji ya ce shi kam tun daga kan danginsa zuwa 'yan aiki bai taɓa ji a gidan an ba wa mutum kuɗi ya ƙi karɓa ba. Har ma ya ce akwai ragowa sun isa haka. Sai yau da ya ji a bakin wannan baiwar Allah mai kiransa da mijinta. Ina ta kallonsa na shagala ba tare da ya kalle ni ba na ji ya ce an dame ni da kallo fa. Miƙewa na yi kamar ƙwai ya fashe min a ciki na tafi school. Da dare Nani ta same ni har ɗakina ta ce Fadila. Na ce na'am. Ki daina kallon Ice a mijinki. Kar ki nuna ma kin san mai kama da shi. Wallahi ba ki san gidan nan ba sai nan gaba. Uwarsa ba ta ƙaunar talaka, idan ta ji kina shige masa ko wani zancen mijinki duk da ba gaskiya ba ne, za ta sa a kore ki a gidan nan, ke za ta iya salwantar da rayuwarki. Kin riƙe komai a ranki ba ruwanki. A gidan nan ni ba kowa ba ce, kin ma gani da idonki, kuɗin kashewa, sutura da komai yanzu ba mai gidan ke min ba. Ice shi ne ke min ko me nake so. Ki san me kike, ki dawo hayyacinki. Kaina ƙasa na ce insha Allahu Nani ba zai sake faruwa ba. Ta ce good. Kallo mai tsayi kar ki masa ba ya so. Kuma uwarsa idan ta fara jin jita-jita ke za ki yi kuka da kanki. Insha Allah na gode. Ta fita na zube a ƙasa na rushe da kuka. Ganin za a ji ni na wanke fuskata na sa hijab na yi waje. Can garden na samu inda ba kowa na saki kukana. Idan na tuna wai ɗan Bature bai san ni ba sai na ƙara fashewa da kuka mai sauti. Na ƙara farkewa da kuka. Na kwanta a kan grass carpet na tuna yadda nake matuƙar son sa. Ƙara tsagewa na yi da kuka na dinga burburwa ina birgimata da shure-shure kamar zan mutu. Tsawa na ji an buga min. Ba shiri jin muryar da na sani Ice ne na yi ɗif lokaci ɗaya. Ban ko kalle shi ba na tsaida hawayena. Na goge fuskata na juya na kifa cikina na yi kwanciyata. Kafin ka ce mai bacci ya yi awon gaba da ni a wajen. Wajen Nani ya wuce ya ce 'yar aikinta mahaukaciya ce. Nani ta ce ban son sharri fa.
Ya ce yanzun na gama tarbatarwa. Ya dinga ba ta labarin yadda na dinga kuka da burburwa. Nani ta ce to me ke damunta? Baki ya taɓe ya ce har fa ihu da burburwa take yi, aljanu ne da ita. Nani ta ce ƙyale ta, na gaji da matsalarta. Na yi tsawon kwashe sati 3 a gidan nan na ɗan saba, amma ba ma mu'amala da kowa. Yau Juma'a. Yau ne kuma ake hallara a wani falo haɗaɗɗe kamar wani hall ya sha alatu. Bayan an sauko daga masallaci kaf gidan manya da yara za su haɗu a falo. Kowanne da 'yar aikinsu ɗaya mai dafa musu abinci tana kawo musu abin da suke so. Nani da Ais tare da 'yan uwanta da 'ya'yanta ni ce mai kawo musu ko me suke buƙata. Duk part mai dafa abincinsu ɗaya za ta zauna a falon. Ni ma na gama dafa duk abin da Nani ta ce. Ina da lecture amma ba yanda zan yi dole ta ce na haƙura ba a tsallake ranar Juma'a. Duk muka zauna sai ka zauna a gida a wannan falon. Dadi ya koma ƙasar wajensa business. Hajjo kakarsu ta ci kwalliya tana falo da masu mata tausa da mai girkinta. Haka Karimatu da Maryam amarya kowanne da iyalansa. Ais ne kaɗai ke ɓangaren Asiya wanda uwarsa sai haushi take ji an raba ta da ɗanta. 'Yan matan dangi kaf da maza suna nan an hallara. Najatullah ta ce yau akwai labari mai zafi, yau kuma za mu ba wa Fadila suna nickname. Ina gefen Nani na yi shiru. Ais yana can baya kan luntsumemiyar three-seater yana latsa waya. Ni tsoron su ma nake ji, duk sun sa min ido. Wata Jamila ana ce mata Jummala ta ce tunda ta ce ya Ais ne mijinta sunanta matar Ais ko ya kuka ce? 'Yar Lalle ta ce dalla matsa ai iya yi gare ta wai ita ta waye. Hajjo ta taɓa baki ta ce tana ɓangaren Asiya ai dole ta gaji iya yi. Shehu Niga ya ce Allah tana kama da budurwata Kuluwa ta ƙauye na faɗa muku gani kuke ƙarya nake. Ni da ma za ta aure ni. Sai tafi raf-raf da dariya. Ina jin su suna ci min mutunci. Karimatu ta ce kai kun cika mana kunne ku fa 'yan iska ne. Salihu bai ƙaninta ya ce anty Masifa mun yi shiru. Nan suka ce he suna dariya. Nani ta ce kawo mana lemu share su. Na miƙe wata a ciki ana ce mata Shekara ta ce ashe akwai ɗan shape inye? Nan ma sai dariya. Raina ya yi matuƙar ɓaci na kasa haƙuri na ce ke dakata kucaka da igiya har uku a kaina ta aure. Kar ki ƙara kalamai irin wannan wani ina da shape salon wannan ƙartan mazan su dinga kallon tsiraicina. Suna haɗiyar yawu suna kisima abu a ransu. Zuciyarsa na ɗarsa musu bad abu a kaina. Cakwas ta ce iye waye sa'anki a nan? Wallahi sai mu yi miki dukan tsiya. Na kalle ta na ja tsaki na ce, wanda bai fasa ba baya ƙaunar Allah. Kar ku ga na zo aiki gidanku wallahi na fi ku gata da asali halak nake nema. Iye cewar Karimatu da suke ce mata Umma ta fara zazzaga min masifa da cin mutunci. Na ce ki ja mutuncinki Umma don ni ma na gaji masifar nan. Don uwata da ta haife ni ta fi ki bala'i muguwar masifaffiya ce. Babata da a nan gidan take da tuni ta cinna muku wuta kun ƙone ƙurmus. Ha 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 aka ɗauki dariya kowa yana ƙyaƙyatawa har Nani. Saboda yarinta da ƙuruciya da na nuna. Ais yana ji bai san sanda dariya ta ƙwace masa ba. Dr. Hu har da riƙe ciki ya ce in ban da ƙuruciyarki Fadila, kya faɗi mummunan halin ummanki, kin ga yanzu kowa ya san mom naki da halinta. Tunani ne na ga haka ne ai, na ce to ai dai tana da kirkinta kuma ma ai Abu ɗina ba ya so na har wajen 'yan Hisba na kai ƙararsa amma Hajiyarmu saboda kyan halinta ita ce take so na. Nan ma sai dariya, Cakwas ta ce abu ya lalace. Babanki kika iya kaiwa ƙara? Na galla mata harara, to ai da dalili malama, don kawai ina bin mahaukaci aka ce zai min ciki sai dariya ƙyal-ƙyal-ƙyal. Kowa da ke falon har anty amarya da ba ta dariya yau ta yi. Hajjo ta ce wannan yarinya ku ce kawai masifa aka ɗauko mana gida ba na gari ba ne. Da sauri na ce a'a ai mahaukacin na aura, na kai babanmu ƙara dole aka aura min mahaukacina aka ba mu gida aro. Umma ta ce um kuma ya kuka yi rayuwa? Na zauna na ce ai ina son sa, ni ce nan nake masa wanka da komai na sa masa kaya. Ke in kin gan mu abin sha'awa baya magana. Shehu Niga ya ce don Allah fa, na ce Allah da za ku ji labarin sai kun tausaya min kun yi kuka saboda tausayi. Cilla ta ce mun shirya maza gama aikin ki ki ba mu mu sha, na ce to. Da gaske kowa ya matsu ya ji labarin. Na gama aikin na dawo da yake gulma ce har da tarairaya ta. Na zauna Hajjo ta ce matso kusa da ni na fi ji. Shi kanshi Ais daina danna wayar ya yi ya zauna zai ji labarin auren mahaukaci.
Labari na fara ba su tun farkon ganina da mahaukaci har wahalhalun da na ci a kansa, har aure da rayuwarmu ta aure, har sai da ya ɗan dawo hayyacinsa ya tafi bayan na ci duka. Kafin na gama na jiƙe da hawaye jagab. Su Cilla da Misisi har da ƙwalla. Hajjo kanta ta yi ƙwalla. Nani har da kuka wiwi ta ce dole maza su dinga miki gizo, kowa kika gani ki ce ɗan Bature ne. Ice kam ya ji tausayina matuƙa yana tsine wa ɗan Bature a ransa ya yi butulci. Anty Amarya Baturiya Sarakan Love ta ce mazaje ga su nan everywhere, ki canza shiga, masu kuɗi wa yake ta wani talaka wai mahaukaci. Nan fa suka laƙaba min ɗan Bature sunana. Karimatu kuwa marar imani cewa ta ke da Allah maƙaryaciya, kawai ki shirya mana fim, wannan ai a fim ne. Ina haka zai faru? Shiru na yi musu kawai, na san ba yarda za su yi da ni ba. Dalilin da ya sa na ba su labari ko Allah zai sa ɗan Bature ya gane ni, ko 'yan gidansu a samu a fayyace gaskiya. Amma shiru, ba su san ma ya taɓa wani ciwon hauka ba. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da ba mu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau. Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya. Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka? Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba, har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je. To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka, domin ko nima ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago. Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ni. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Su ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan, abin sai kin je sannan za ki tabbatar. Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba? Ƙwarai kuwa ƙawata, ai sai ma kin je sannan za ki tabbatar da lallai siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani, bari na tafi saboda rana tana ƙara yi. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.